A yau ne dai ɗaruruwan al'ummar musulmi daga sassa daban-daban na ƙaramar hukumar Albasu da ma sauran ƙananan hukumomin da ke maƙwabtaka da ita suka taru a garin Gwangwarandan domin gudanar da taron Takutaha a yankin. Malam Lawan Kwanar Sumaila shi ne wanda ya jagoranci wannan ɗimbin jama'a suka gudanar da wannan taron Takutaha, ga abin da yake cewa.
Taruwa ta mu Takutaha, mun taru ne domin murna ta juyayi ga murna da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka ga mu nan mun haɗu saboda farin ciki da murna. Ka ga mu akwai 'yan izalar mu, akwai 'yan Qadiriyya, akwai 'yan Tijaniya, akwai shi gabaki ɗaya. Mun haɗu mun riko da wa'atimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wannan rikon yayi mu ne, alhamdulillah. In Allah ya yarda idan zan ci zuwa ga Allah, alhamdulillah.
Jaridar Alƙibla TV ta ziyarci wurin wannan gangamin Takutaha, inda wasu daga cikin waɗanda suka ziyarci wurin suka bayyana farin cikinsu.
Mun yi farin ciki da wannan rana, alhamdulillah, alhamdulillah. Kadiba jama'a yadda ta bada haɗin kai ta halarci wannan guri. Wannan abu ba yi ne na farko ba, an yi shi wajen karo na nawa kenan, ina tunanin ko karo na uku ne, amma alhamdulillah jama'a ta bada gudunmawa sosai. Wallahi wannan abu mun yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jama'a ta tare yadda ya kamata, alhamdulillah.
Shi dai wannan taro na Takutaha ana gudanar da shi ne a kowace shekara a daidai wannan lokaci, inda ɗimbin jama'a da dama suke halarta domin nuna farin ciki ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dai kada ku manta, idan wannan shine karonku na farko da kuka ziyarci wannan tasha ta jaridar Alƙibla TV, ku danna mana subscribing, alamar ƙararrawa, domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora su a wannan tasha tamu.